Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, daga nan kuma sai ka tafi kan share, ma'ana sai ka tura wa 'yan uwa da abokanan arzika. Sunana Abubakar M. Usman. A yau za mu ci gaba da tattaunawa tsakanin, ma'ana kamar yadda kuka sani, a darasinmu na baya an tattauna tsakanin Husna da ita da ma'ana tsohon saurayinta Musa. To yau conversation ɗin zai zama between Husna and her mother, ma'ana tsakanin ita Husna da kuma mahaifiyarta. Mother, kada ka ce moda ko ka ce moza, a mother, mother. Nan kuma her and her mother. H is for Husna, M is for mother. Ma'ana idan muka ga H muna nufin Husna, idan muka ga M muna nufin her mother, ma'ana mahaifiyar tata kenan. H, Husna ta ce, "Mom, I met Musa yesterday." Ma'ana na haɗu da Musa jiya. M, sai mother, ma'ana mahaifiyar, sai ta ce, "Who is Musa? Wane ne kuma Musa?" H, sai Husna ta ce, "He is my ex-boyfriend." Ma'ana tsohon saurayina ne. In aka ce ex boyfriend, to ana nufin former boyfriend. Shine sai a amfani da ex. Ma'ana ko da gwamna ne, kana nufin ka ce tsohon gwamna, sai ka ce ex gwamna. Haka ma in shugaban ƙasa ne, sai ka ce ex president, ma'ana kana nufin former, ma'ana tsoho wanda ya riga, ma'ana na da kenan. Shine ta ce my ex boyfriend, ma'ana tsohon saurayina. M, sai mother, ma'ana mahaifiyar Husna, ta ce, "Oh, where did you meet him? A ina kika haɗu da shi?" H, sai Husna ta ce, "I met him there at hospital." Ma'ana na haɗu da shi ne can a asibiti. In abin ya wuce, sai E ɗin ta koma guda ɗaya. Ma'ana ta tashi daga meet na haɗuwa ta koma met, ma'ana na an riga an haɗu. Shi yasa a nan sai ta ce I met, ma'ana na haɗu da shi, I met him. Na haɗu da shi ne there at hospital, ma'ana can a asibiti. M, sai mother, mahaifiyar, sai ta ce, "Did he recognize you? To ya gane ki?" Ma'ana recognize shine ka ga mutum ka iya gane shi. Shine sai H, sai Husna ta ce, "Yes, Mom." Eh mana mommy. "He even talk to me first." Shine ma ya fara yi min magana. Shine ce he even talk to me first. Ma'ana he first talk to me kenan. Ma'ana shi ya ma fara yi min magana. M, sai mom ɗin sai ta ce, "I hope you didn't tell him." Ina fata dai baki faɗa masa ba about your current situation. Ma'ana akan matsayin da kike a yanzu. H, sai Husna ta ce, "The deed is done." Ai mai faruwa ta faru. In aka ce deed is done, shine mai faruwa ta faru, ma'ana abinda ba a so ko kuma abinda aka riga aka yi an riga an gama. Ma'ana sai ta ce, I have already explained to him." Ma'ana na riga na yi masa bayani. Shine a nan gun sai a sa him. Ma'ana I already explained to him. Ma'ana na riga na yi masa bayani. Ma'ana bayanin da ta riga ta yi masa, tana so ta gaya wa mahaifiyarta ta cewar ta riga ta gaya masa akan matsayinta. Shine sai ta ce, "I have already explained to him." Na riga na yi masa bayani. From toe to nail, ma'ana tun daga farko har ya zuwa ƙarshe, shine sai a ce from toe to nail. Kaga a nan abinda ake ce ma wannan toe to nail, ma'ana abinda ya shafi idiomatic expression ne. In ka ce toe to nail, ma'ana kaga daga yatsa zuwa farce. To amma kana nufin daga A zuwa Z, ma'ana ka gaya ma mutum komai da komai kenan. M, sai mahaifiyar ta ce, "What next?"
To sai kuma me? Ma'ana me ya faɗa miki bayan kin masa bayani? Sai Husna ta ce, "He said that," sai ya ce, "he will come," zai zo, ma'ana he will come here tomorrow, ma'ana zai zo nan gobe, ma'ana zai zo gidan kenan. M, sai mom ɗin ta ce, "We will accept his proposal," ma'ana za mu karɓi, ma'ana ƙudurinsa, ma'ana duk ƙudurin da ya zo da shi za mu karɓa, without any problem, ba tare da wata matsala ba. Ma'ana in ya nemi zai aure ta, to za su yarda kenan. H, sai Husna ta ce, "Thank you, Mom." To na gode, mommy. But, amma, what of my dad? Yaya kuma magana shi kuma daddy, ma'ana her father kenan, mahaifinta? Idan mahaifiyar tata, ma'ana in ya zo ta karɓe shi, to shi kuma yaya mahaifin nata, ya canza ra'ayi ko kuwa? M, sai mahaifiyar Husna sai ta ce, "He too," ma'ana shi ma haka, will accept, shi ma zai karɓa, God willing, in Allah ya yarda, shine insha Allah, shine sai a ce God willing. Sai Husna ta ce, "Thank you once again," ina dai ƙara godiya, my dear mom, ma'ana uwata ta kaina, shine my dear mom, mahaifiyata ta kaina kenan. Sai mom ɗin ta ce, "Don't worry," kada ki damu, my daughter, ‘yata, the only daughter I have, wadda ke kaɗai ce wadda nake da ita, ma'ana only daughter I have, wadda ke kaɗai ce, ma'ana yadda nake da ita mace kenan. H, sai Husna ta ce, "You are welcome, mommy." To na gode, mommy. Nan welcome, welcome, L ɗin ɗaya ake sawa, kada ka sa double L. Welcome, you are welcome, my mommy. Ya yi daidai, mommy na, the only mommy I have, wadda ni ma ke kaɗai nake da ke, ma'ana ita ma sai ta nuna mata cewa wadda ita kaɗai ce ita ma mahaifiyarta. Wannan shine tattaunawa tsakanin Husna da mominta. Don haka yanzu zan karanta a taƙaice. H, Mom, I met Musa yesterday. M, Who is Musa? H, He is my ex-boyfriend. M, Oh, where did you meet him? H, I met him there at hospital. M, Did he recognize you? H, Yes, Mom. He even talked to me first. M, I hope you didn't tell him about your current situation. H, The deed is done. I have already explained to him from toe to nail. M, What next? H, He said that he will come here tomorrow. M, We will accept his proposal without any problem. H, Thank you, Mom. But what of my dad? M, He too will accept, God willing. H, Thank you once again, my dear mom. M, Don't worry, my daughter, the only daughter I have. H, You are welcome, my mommy, the only mommy I have. Wannan shine ma'ana ga waɗanda suke so za su rinƙa ko za su biyo mu ta a nambar mu ta WhatsApp. Ga nambar, ita ce 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, sai ka sa 80, ma'ana sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I am saying have a wonderful.